أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, yau ma ga wata fa'ida ɓangaren ɗa namiji wacce take ƙara kuzari, take ƙara ƙarfin gaba, take ƙara ruwan mani, kuma take ƙara lafiyar gaba, mutum ya zama cikakken ɗa namiji, da magance rauni da matsaloli na saurin inzali. Kuma wannan fa'ida tana da matuƙar sauƙi wajen haɗawa da sauƙi wajen amfani, domin abin da ake buƙata abu ne guda ɗaya, shine kuɓewa. Kuɓewa dai ɗanya za a samu, kuɓewa wacce aka sani ake miya da ita, to ita za a samu. Da farko aka samu, za a samu guda ɗaya haka. Aka samu guda ɗaya babba, za a wanke ta. Aka wanke, za a ɗan cire wannan hancin nata, sai a yayyanka ƙanana ƙanana. Za a samu ruwa kofi 1.5, a zuba wannan kuɓewa a tukunya, sannan a zuba wannan ruwa kofi 1.5, sai a tafasa. Za a tafasa wannan kuɓewa sosai, sai wannan ruwan ya ƙone ya dawo kofi ɗaya. Za a sauke, a tace, sai a zuba a kofi, a bashi in ya ɗan huce kaɗan, sai a ɗan kawo zuma kamar babban cokali guda ɗaya a saka a ciki, a juya, sannan a sha. Za a sha wannan haɗi awa 1 kafin a kusanci iyali. Sannan za a ci gaba da yi kullum, ana yin wannan haɗi na tsawon sati 2. Insha Allah mutum in ya kwana ɗaya, kwana 2 ya amfani da wannan fa'ida, zai ga tasirin ta matuƙa. Kuma fa'ida ce da take daɗewa a jikin mutum tana aiki, tana ƙara sha'awa, tana maganin saurin inzali, tana ƙara ruwan mani, kuma tana ƙara ƙarfin gaba. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida mai sauƙi, domin za a ga amfaninta ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka yi sabon shirinmu. Sannan za ku iya samun shirye-shiryen mu kai tsaye waɗanda muka rubuta, ko kuma bincike akan wata larura ko kuma wani magani kai tsaye a website namu. In kuka shiga kan browser ta ku kuka yi search Mai Jalalaini TV, insha Allah za ku samu wannan website namu, ko kuma ku sa www.maijalalainitv.com domin samun ƙarin bayani akan larurori da kuma magungunan su yadda za a magance su. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.